إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hasken Musulunci wanda zai dinga zuwa muku a wannan tasha tamu ta Anas AATV. Ni ne naku Anas Abdurrahman Aminu, zan gabatar da shirin, sai in ce a sha kallo lafiya. Barkanmu da dawowa. Lokaci yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Muna yawan wasa da lokaci, ba mu san ranar da za mu mutu ba, ko yanzu ko gobe ko anjima. Amma ya kamata mu ringa amfani da lokacinmu yadda ya dace ta hanyar aikata kyawawan ayyuka wanda idan mun mutu a wannan lokacin din za mu samu sakamako mai kyau. Babi na yau mai taken "Duniya makaranta". Mun ɗauki wannan nasiha daga wannan fasihin ɗan jaridan nan, wato Salmanu ɗan jarida. Na farko ya ce, gurgu na gaskiya shine wanda baya zuwa masallaci. Ya yi gaskiya da kafarka, amma kai gurgu ne in dai baka zuwa masallaci. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halarci mutum da aljani ba sai dai su bauta min. Duniya ne me ya kawo ka? Ka zo duniya ne domin ka bauta wa Allah. Allah ma ya halicce ka domin ka bauta mishi ne. Amma za ga mutum ana kiran sallah, mutum ba zai je sallah ba. Allah sa mu dace. Na biyu, makaho na gaskiya shine wanda baya karanta Qur'ani, baya ɗaukan Qur'ani ya karanta. Qur'ani nan Allah ne saukar mana da shi daga ya ba mala'ika Jibrilu ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma mutane mu yi amfani da shi. Amma za ga mutum sai ya manta mai yaushe buɗe Qur'ani ya karatu. Ya kamata mu kula. Na uku, da zarar ka ji kirar wayanka, ka san cewa wani ne yake son magana da kai. Kamar haka ne ma da ka ji kiran sallah, ka san cewa Ubangijinka ne ke neman ka, ka je ka yi sallah. Ta yaya za ka karɓa kiran mutane, ba za ka karɓa kiran Ubangijinka ba tunda an kira sallah? Ya kamata mu kula, domin kiran Allah ya fi muhimmanci, yana da muhimmanci sosai. Kada ka sanya kiran mutane ya fi maka muhimmanci akan kiran Allah. Haka ne, wani za ka gani in mu ce gwamna zai kira shi, a take zai shirya kaya mai kyau ya je wurin gwamna, saboda bai so ya je wurin gwamna da dotti. Kai, ba ma gwamna ba, wani mai kuɗi a unguwar ne, amma za ka ga in wurin ibada ne, wani a kayan shi ma duk dotti, gare je sallah haka ne, bai yi ba. Na shida, da dare kowa yana rufe kofarsa saboda tsoron mutane. Amma in dare ya yi, Allahu subhanahu wa ta'ala yana buɗe kofofinsa saboda ɗan adam su nemi su roke shi. Allah kenan. Shin kana kwankwasa ƙofar Allah ta hanyar yin nafiloli da kuma addu'o'i da kuma neman gafarar Ubangiji a wannan lokacin, ta hanyar yin tilawar Qur'ani a wannan lokacin ne? Mu duba, idan mutum ya makara a wajen aiki, yana jin kunya haɗuwa da ubangidansa. Amma me yasa idan mutum ya makara a lokacin sallah, lokacin sallah ya wuce shi, me yasa ba zai ji kunya ubangijinsa ba? Ya kamata ƴan uwa mu kula, mu kula sosai, mu ringa yin ibada akan lokaci, mu yi amfani da lokacinmu yadda ya dace. Na gode, ni na kwana Abdulrahman Aminu daga wannan tasha ta Anas AATV. Kar ku manta ku danna subscribe na wannan channel, YouTube channel na Anas AATV, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗaura sabon shirin. Ma'assalam.